من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin fasulun fi tabi'il munada, mun gama shi ko muna cikin dai annida. Za mu tashi almunada almudafu ila ya ilmutakallim. Haka ne ya jama'a? Gidan yana ɗauke da baituka uku ne, to su za mu karanta iya su sai mu tsaya insha Allah. Gidan gaba ma baiti uku ne. Na can gaba ma baiti uku a al-istighatha. Na'am, Alaminu, a karanta.
واجعل منادا صح إن يضف ليا، واجعل منادا صح إن يضف ليا، كعبد عبد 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 عبديا، كعبد عبد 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 عبديا، وفتح
وفتح أو كسر وحذف يستمر. نعم.
وفتح أو كسر وحذف يستمر. وفتح أو كسر وحذف يستمر في يا ابن أم يا ابن عم لا مفر، في يا ابن أم يا ابن عم لا مفر. وفي النداء آبت أمتي عرد، وفي النداء آبت أمتي عرد. واكسر أو افتح، واكسر أو افتح ومن اليتاع ود، واكسر أو افتح ومن اليتاع ود.
In ya karanta a karanta ya jama'a. Na'am.
واجعل منادا صح إن يضف ليا،
واجعل منادا صح إن يضف ليا،
كعبد عبد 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 عبديا،
كعبد عبد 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 عبديا.
وفتح أو كسر وحذف يستمر،
وفتح أو كسر وحذف يستمر،
وفتح أو كسر وحذف يستمر.
وفتح أو كسر وحذف يستمر.
في يا ابن أم يا ابن عم لا مفر،
في يا ابن أم يا ابن عم لا مفر.
وفي النداء آبت أمتي عرد،
وفي النداء آبت أمتي عرد.
واكسر أو افتح ومن اليتاع ود،
واكسر أو افتح ومن اليتاع ود.
نعم.
A karanto gaba ɗaya jama'a.
واجعل منادى صح إن يضف ليا، كعبد عبد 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 عبديا. وفتح أو كسر وحذف يستمر في يا ابن أم يا ابن عم لا مفر. وفي النداء أبت أمتي عرد، واكسر أو افتح ومن الياء ود.
Masha Allah. Malam Ibn Malik yake cewa waja'al munadan, kamai da munada sahha sahha, bayan ka gama da irabin jumlar sahha fi mahalli me kenan? Nasbin. To na'atun ne na munadan. Mun gane? Aljumalu ba'da nakirat sifatun wa ba'da al-ma'arif ahwalun. Haka ne ko? Aka samu jumla a bayan nakira na'ati ne, samu jumla a bayan ma'arifa halun ne. To shine yake cewa waja'al munadan, kamar da munada sahha wanda yake mai sahihul akhir, sahihul akhir ba mutallil akhir ba, kamar da shi In yudaf liya, in an idafarsa ga ya'un ta mutakallim, to kamar da shi ya zama ka ce ya abdi, ko ka ce ya abdi, ko ka ce ya abda, ko ka ce ya abda, ko ka ce ya abdiya. Luga biyar. Kun gane? Wannan alif din ya sa shi ne saboda sadar bait din yudaf liya akwai alif.
Na'am.
Shi yasa ya ce abdiya maimakon abdiya.
To.
Kun gane? Saboda baitin ya sa alif din.
Na'am.
Alif din baya cikin abin da ya shafi hukunce hukunce.
Na'am.
Kuna ganewa ya jama'a? Ma'ana yana akwai luga guda biyar idan aka yi idafa zuwa ga ya'ul mutakallim ga abin da yake sayyul akhir ba mutallil akhir ba. Shine ya ce ka abdi, ka ce ya abdi, ya harfu nida'in mabnin al sukun. Kun gane? Abdi munadan mansubun bi fathatin muqaddaratin ala ma qabla ya al mutakallim al mahdhufa. Kun gane? Fi mahalli nasbin wa huwa mudafun, wal ya al mahdhufa mudafun ilayhi.
Na'am.
Kun gane? Kun fahimta ya jama'a? Saboda haka akwai ya'un wadda aka shafi a nan, aka ce abdi.
Abdi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar rabbi.
Yawwa, yawwa, ai ana yawan shafe kalmar rabba, ana yawan shafe abin nan ɗinsa, mudafun ilayhi din. Ko ko a shafe ka ya'un din, ya'un ne daɗin ana yawan shafe ta.
Na'am. Na'am.
Eh, zaka ji an ce rabbana atina fid dunya hasana, ko an ce rabbana, amma ka ji shi mansub saboda akwai adatu nida'in mahdhufa.
Mahzufa.
Ko yawwa, abdi wannan ya fito zahiri. Ko ya abdi, ya harfu nida'in mabni ala sukun. Ko abd munadan mansubun saboda ai mudafun ne.
Na'am.
Aka samu munadan mudafun, ai mansubi yake zama. Ko ko na kira ghairu maqsuda.
Na'am. Na'am.
Ko yawwa, ko shabihun bil mudaf, mansubai ne. Mansubun bi fatatin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim. Ko sai ce wa huwa mudafun, wal ya'u damirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Kuna ganewa ya jama'a? Abda, ya abda, ya harfun nida'in mabni ala sukun, abda munadan mansubun bi fathatin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim. Ko haka ne? To amma me yasa muka ga fataha a wajen?
Shine.
To sai mu ce alama qabala ya al mutakallim al munqalibati alifan wal alifu hudifa litakhfif. Kun gane da Allah?
Na'am.
Ainihin wannan ya'un din da mutakallim an juyar da ita, an mai da ita alif, sai kuma aka shafe alif din litakhfif, yasa aka ce abda, ya abda. Kun gane ya jama'a?
Na'am. To fatahar.
Eh, wannan fatahar ba ta an wannan munasabar ta wannan alif din da aka shafe, wanda aka mai da ya'ul mutakallim ta koma wannan alif din, aka shafe alif din.
Dan munasaba Na'am.
Wannan dalilin ne yasa aka samu wannan fataha, ba wai dan kasancewar sa mansubi ba ne. Ta sabatar kaddara ta za a yi.
Na'am, na'am.
Da Allah kun gane ya jama'a? Ta sabatar ta hukuncin sa na lirabi kaddarawa za a yi. Wannan fataha da aka gani ta zahira an kawo ta ne saboda wannan alif din da aka shafe. Kun gane? Ta nuna akwai alif, ya mutakallim an mai da ya'un din alif, kuma an shafe alif din litakfif.
Na'am.
Kun gane? Shi ne dalilin samun fataha a gurin. Na'am. Eh, na abda din. Eh, aga ai nan shi mala ya kawo abubuwansa ne a jere, amma akwai ya'un ta nida'i akan kowace kalma. Ya abdi, ya abdi, ya abda, ya abda, ya abdiya.
A gane? To ya abda, ya abda babu alif. Ya ɗin harfu ne da'i mabanin ala sukun. Kun gane? Abda munadan mansubun bi fathatin muqaddaratin alama qabala ya al-mutakallim al-munqalibati alifan fi mahalli nasbin. Ko?
Na'am.
Wal alifu al-munqalibatu an ya'in. Kun gane? Mahzufun litakhfif. Alif din an shafe shi dan takhfif. Kuna ganewa?
Na'am.
To shi wannan abda din sai mu ce masa mudafun ne. Kun gane?
Na'am.
Wal alif al mahzufa al munqaliba an ya al mutakallim fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. A gane Umar? Abda da abda da abda tafiyarsu ɗaya, illa abda ɗin shi ya fito da shi.
Na'am.
Ya abda. Kun gane? Ainihi ya abdi ne. Ya ce ya abda, ya harfu ne da'i. Ko?
Na'am.
Mabani ala sukun. Abda munadan shi ma mansubun bi fathatin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim al munqalibati alifan. Ko?
Na'am.
Yawwa, wa huwa mudafun. Kun gane? Wal alif al munqaliba an ya al mutakallim fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Kuna ganewa? To haka abdiya shi ma ya abdiya, ya harfu nida'in mabni ala sukun. Abdi munadan mansubun bi fatatin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim wa huwa mudafun. Ya damirun muttasilun mabni ala al fathi domin abdiya aka ce fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Da Allah kun gane?
Na'am.
Da abdi da abdiya akan hanya ɗaya suke, illa kawai abdi an shafe yawon ɗin litakhfif, abdiya an fito da yawon ɗin.
Na'am.
Abda da abda akan layi ɗaya suke. Abda ɗin wannan alif ɗin da take munqalaba an ya ilmu takallim an shafe ta ne litakhfif, amma abda an batta ba a shafe ba, an bar alif ɗin. Kun gane da Allah?
Na'am.
Ai mafi mushkila.
Ya halatta
A shafe ta. Eh.
Na'am.
Kuna fahimta ya jama'a? Mu ci gaba? Sai malam yake cewa wa fathun aw kasrun. Kuna ji ai? Yin fataha ko yin kasra, wa hazful ya da kuma shafe ya'un, istamarra, ana tasalsala, ya ci gaba da zama, a yi fataha ko a yi kasara, shafe ya'un kuma ya ci gaba da tabbata fi cikin lafazin yamna umma, yamna amma. Ya'un ɗin da ake magana akan ta wadda aka shafe dindindin shafewar ita ce na wajen umma ɗin da amma, ma'ana yamna ainihi ummi da ammi. To wannan ya'un ɗin ita ce ma da yake cewa shafe ta ya ci gaba ta salsala, ma'ana ya zama tilas. Ta wannan kalmar ta um da am idan aka idafar ibn a kansu to shafe ya'un ɗin ta mutakallim dole ne, amma iya su kaɗai aka ba wannan damar. Kuna ganewa?
Na'am.
Su kaɗai aka ba wannan damar. Ce yabna umma ko yabna ummi, dama ya ce fathun au kasrun, ko zaɓi ne, kai fataha ko kai kasra, ka ce yabna umma ko yabna ummi, yabna amma ko yabna ammi, kai kasra ko kai fataha, Zaɓinka ne. Amma shafe yawon ɗin na ummi da amme, wannan yawon ɗin shafe shi dole ne. Shine ya ce istamarra wa hasul ya istamar, ma'ana tasalsal, abu ne da ya zama yana tafi akan haka. Eh, kuna ganewa jama'a? Kun ga ya idan aka ce yamna umma, ya harfu nida'in mabana ala sukun, imna munadan mansubun bil ya'i ko bi ya'in nida. Kun gane ai yawan nida din ce ta yi masa nasaba. Ko wa alamun nasbihi al fathatu al-zahiratu ala akhirih wa huwa mudafun. Haka ne? Umma mudafun ilayhi majrurun bi fathatin a bi kasratin muqaddaratin ala ma qabala ya al mutakallim al munqalibati alifan ko al mahdhuf, shi alif din litakhfif. Ngane? Umma din mudafun wal alif al munqaliba an ya al mutakallim fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Kuna gane da Allah? Haka yabna am, shi ma haka yake. Yabna ummi, idan mimun din da kasra sai zama wannan ƙasar ita ma ba ta asali bace, ba ta li'irabi bace. Kuna ganewa? Sai zama ummi din mudafun ilayhi ne majrurun bi kasratin muqaddaratin, shi ma alama qabala ya al-mutakallim allati hudhifat litakhfif. Kun gane? Fi mahalli jarrin mudafun ilayhi, saboda shi ummu din mudafun ne shi ma. Bayan shi mudafun ilayhi ne, shi mudafun ne. Yawon din da aka shafe mudafun ilayhi. Kuna ganewa? Haka ya ibna amma ko ya ibna ammi, dalle irabun su ɗaya da yabna umma, yabna ummi. Kun gane?
Na'am.
Kaddara wannan kasarar za a yi. Kun gane?
Na'am.
Wannan ya sha bamban da abin da aka karanta a baya. Wanda makaranta an ce waje almunadan sahha in yudaf liya, mudafin din da aka yi idafa, abin da aka yi idafa, munadan da aka yi idafarsa zuwa ga ya'ul mutakallim. Nan kuwa ba munada ne aka yi idafarsa zuwa ga ya'ul mutakallim ba, an yi idafarsa ne zuwa ga wani abu wanda shi kuma aka yi idafarsa zuwa ga ya'ul mutakallim ɗin. Da Allah kun gane? Kun gane kuwa ya jama'a? Ba ku gane ba, na ji ana cewa an yi shiru. Eh, ai can cewa aka yi ya abdi ko ko ya abdi, shi munadan an yi idafarsa zuwa ga wannan ya'ul ta mutakallim.
Na'am.
Nan kuma munadan an yi idafarsa zuwa ga wata kalma wadda wannan kalmar ita ce ita kuma aka idafata zuwa ga ya'ul mutakallim. Sun sha bamban kenan. Kun gane da Allah? Shi yasa ya ce yabna um. Kun ga ai ibn shine munada ko um mudafun ilayhi ne, shi kuma shi aka idafarsa zuwa ga ya'ul mutakallim din wanda aka shafi. Allah kun gane ya jama'a? Shine ya ce la mafar, ma'ana ya dan babata, ya ɗan baffana, la mafar, ba fa gurin gudu. La'alla wata magana yake musu akan wata matsala da ta taso, ya musu wannan kira na tausayawa. Kun gane? Eh, saboda yana tausaya musu, alama ba za su kuɓuta ba. Kun gane? Saboda shi nida'in ai yana tafiya gida-gida. Na aka ce annida, akwai nida'i adi wanda yake na al'ada kawai, amma daga mutum ka kira shi. Kun gane? Amma kuma akwai nida'i wanda yake zai zama a ce abin nan istighatha ne ko? Eh, ko ka yi nida'i ya zama tarahum ne, tausayi ne kake nuna a wannan nida'in. Wato dai akwai gharadun balaghi a ciki, ko wani abu wanda tsari ne na balaga Iya magana zai sa ka yi amfani da nida'in a wajen. Mun ba gaba ɗaya nida'i ya tafi gida ɗaya ba ne. Kun gane?
Na'am.
Ko wanda yake nuna tsoro, kamar ka ce ya lal haul. Kun gane?
Na'am.
Ai wani abu ne na tsoro da tashin hankali.
Gane.
Misali ba nida'i ne adi ba. Kun gane? Yawwa.
Kamar ya hasrata.
Yawwa, ya hasrata.
Na'am.
Ya hasrata. Ko?
Na'am.
Ba nida'i ne adi ba.
Na'am.
Ko? Kai damuwa da ta sa mutum yake furta wannan.
Na'am.
Mu ci gaba baitin ƙarshe. Ya ce wa fin nida abati ummati arad. Wato kalmar abati, ya abati, ya ummati, arada ya bujuro shi ma fin nida a cikin nida'i. Ana a gidan nida'i ana cewa ya abati, ya ummati, ko ya abata, ya ummata, da fata ko da kasra. Shine mala a gaba yake cewa waksir aw iftah, kai kasra ko kai fata, kace ya abati, ya ummati, ya abata, ya ummata. Sai ce wa min al yatta iwad. Muna ji? Atta iwadun min al ya. Ine maganar. Wa min al ya ta atta iwad. Ma'ana atta'u iwadun yawa min al ya. Ta din a madadin wannan ya'un din ta mutakallim take. Madadinta ne. Kuna fahimta? Ai akwai wani abu malam ya kawo wannan ne, kar ka koma can lokacin da muka je muna karanta harufa. Kalmar summa sai aka ce za ka iya cewa summata. Ko?
Na'am.
Wannan ta'un din ai harafi ne. Duk yake jikin summa. Summata. To kar ka ɗauka irin wannan ta'un din ce wannan. Sai ya ce madadi ne fa na ya'un. To da haka wannan ta'un din ism ne ba harafi ba. Da Allah kun gane? Abin da yake nufi wannan da kace ya abati ko ya abata, ya ummati, ya ummata, to ta'un din iwadun ne min al-ya'i. Musaya ne aka yi a madadin ya'un din ta mutakallim. Kuna ganewa? Saboda haka li'irabin sa yafi sauƙi akan wanda muka gama. Idan ka zo ka ce ya abati, kun gane? Ya abati, ya harfu nida'in mabni ala sukun. Aba munadan mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih wa huwa mudafun. Wa ta'u munqalaba an ya'il mutakallim. Ko? Wa hiya mabaniyatun ala al-kasri fi mahalli jarrin, tunda zaka ce ya abata ko ya abati, ta'un din ka gina ta akan kasra ko ka gina ta akan fata, to fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Da Allah kun gane? Munadan ya fito da nasabarsa a fili saboda dama mudafun ne. Shi kuma gidan munadan in ya zama mudafun to dama yakan zama mansub.
Na'am.
Haka nan ummati ko ummata duk irabin su ɗaya da abati ko abata. Kun gane ya jama'a?
Na'am.
Sai ce arad ko wa fi nida'i abati ummati arad. Ana arada abati ummati, ma'ana arada abati wa ummati fin nida. Kun gane?
Na'am.
Sai ce waksir aw iftah, ma'ana atta'un din, ita ta'un din kai mata kasra ko kai mata fatha, a ce ya abati ko ya abata, ya ummati ko ya ummata. Sai ce atta'u iwadun min al-ya. Ta'un din madadi ce ta ya'un da aka juya. Na an juya ya'un din ta koma ta'un.
A nan har kamar ashin abati din da ummati.
Na.
To kamar ba zai zama tikirar ba a ce ya abati an faɗe ta nan kuma an ƙara tsallakawa can an faɗe ta, tunda ita ta ya'un din iwar ce wacce ya'un din.
To me ya faru?
Wai abin da nake nufi, amma an ƙara maimaita take na so biyu.
A'a, ba maimaita ta ba.
To ya?
Ai maimakon ya abi.
Na.
Ka gani?
Na'am, to.
Yawwa, wannan yawon din da mutakallim ita ce aka juya ta ta koma tawon.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, na ji.
Yawwa. Ai ba maimaita ta ba. Ko wancan yawon din ta ne da'i ce ta farko.
Wannan kuma ta Ta mutakallim ce.
Ta mutakallim ce. Yawwa, wacce nake kaddara.
Ya to ta mutakallim ce. Eh. Hal fi mushkila? Na'am.
Malam, kamar ya abati. Ita da aka mata kasra ne. To kasra Alal kasri.
Mabaniya ce alal kasri. Eh, mabaniyatun ce alal kasri.
Ta mudafi.
At-ta'u munqalibatun an ya'il mutakallim wa hiya mabaniyatun alal kasri fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Wannan wasalin na bina'i ne, ba na li'irabi ba ne. Yawwa. Na'am. Ai ta kanta yawon din ai mabaniya ce. Inda aka ce abi ko kuma aka juya ta aka yi mata fataha kamar yadda ya faɗa a can ko abdiya. Ai yawon din ka mai da ita mabaniya alal fathi. In ka ce abdi, ka mai da ita mabaniya alal sukun. Amma dai fi mahallin jarrin mudafun ilayhi. Mabaniya alal fathi ce, mabaniya ce alal sukun, fi mahallin jarrin mudafun ilayhi. Na'am.
Ita wannan kalmar ta tawun ɗin da aka juya da shi, a iya kalmar um da abu ake yi?
Iya kawai, iya wannan kuwa. Iya kalmar um da ab ake juya wannan yawan mutakallimin ta koma tawun. In ka fita daga nan ba za ka samu ba. Yawwa.
A wani lokacin kuma ana cewa ya abatahu.
To, shiga wani gidan.
To idan ka duba, sai ka duba wani abu kuma. Akwai wani abu da ake ce masa nuduba.
Yawwa.
A duk gidan nida'i. Ka gane? Wannan alif din za'ida lin nuduba. Wal ha'u lisakt.
Shikenan.
Ka gane? Kaga aba ɗinka yana nan da ta. Yawwa, da ta ɗin ta nan. Eh. Bai canja ba, masha Allah.
جزاكم الله خير.
Amin.
وأدام الله إحسانا إليكم.
Amin ya Sheikh.
وزوجكم الله بالحور العين.
Amin.